Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 138. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Amma uwarsu ta kafa musu sharaɗin sai can kawai. Shi yasa yanzu da suka dawo sashin Ummu ɗin wani kalar daɗi suke ji. Ko neman uwarsu kuwa ba ma sa yi sam. Inda muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kusa da Ummu AA ya zauna ya saka kansa ƙafarta yana faɗi. Haba Ummu, ki ƙyale jikokin nan ki ta ɗanki mana. Cike da tsokana Manal da take wucewa kicin za ta ɗauko masa ruwa ta ce masa, "Kishi." Hararta yayi yana ɗaukar filo kamar zai wulla mata, ta masa kwalo ta shige kicin da sauri. Filo ɗin ya ajiye yana cije leɓɓansa alamar zan kama ki. Ummu da ke murmushi ce ta shafa kansa. Hannun da ta shafa masa kan ya kama ya sumbata, sai kuma cikin damuwa ya ce, "Ummu, wai yaushe Abba zai dawo ne? Ni fa idan ina gida na fi son na ta ganin duk kowa na nan." Ummu da ita ma take cikin damuwar tafiyar Abban, dan cikin fushi suka rabu akan yaƙi zuwa ya duba mami a asibiti. Tambayar duniya kuma ya ƙi ya gaya mata me ke faruwa. Amma bata bar su AA ɗin sun san da hakan ba. Cike da kulawa ta ce masa, "Me bi cikin satin nan dai, ba kwa waya ne?" "Muna yi mana, kawai dai tambaya ne. Dan da na tambaye sa jiya ce min yayi yana da uzuri sosai." Murmushi Ummu ta kafin ta ce wani abu Manal ta ƙaraso da ruwa a tray. A gaban AA ta ajiye. Da haka ya tashi daga kwantar da kansa da ya a kafaɗar Ummu ya zauna sosai. Ruwan da ta zuba masa ya amsa ya sha, ya miƙa mata kofin yana wani binta da kallon ƙasan ido. Manar da ke basarwa saboda Umma ce ta ce masa, "Abinci fa?" Miƙewa yana faɗin, "No, zan fara wanka, sai ma an yi magariba, cin abincin gabaki ɗaya ya fi daɗi. Ummu, bara na je, sai na dawo." "To, auta, a dawo lafiya." Sai da ya fita da fin minti 5 sannan Manal ta tashi ita ma. Ruwan da ya sha ta ɗauke ta maida kicin. Ta can ta bi ta ƙofar baya ta gudu ɓangaren su. Dama jiya haka ta yi. A yi kuwa mai Ummu za ta yi in ba dariya ba. Don ma ta tabbatar Inti ta kira. Kura ta fito ce mata ta yi, "A'a, Inti, ina baby?" Inti da ke ‘yar dariya ta ce, "Ummu, Ummu, ai ta fita ta ƙofar baya." Ita ma Ummu dariyar ta yi ta ce, "Ja'ira." Inti dai ta koma ciki tana ci gaba da dariyarta. Yanda Manal ɗin ke yi daɗi yake ma Ummu. Don ta fahimci autanta zai samu irin kulawar da magidanci ya kamata ya samu ga iyalansa, ba irin matan su Fauzan ba. Wannan shine babban dalilin ta na ɗora Hajiya Shuwa akan gyara Manal ɗin dama. Don ba ta son bebinta ta yi rayuwa irin ta Sahiba sam. Tuni Manal ta shiga sashin su don ta san AA na sashin mami duba ta. Bedroom ta wuce don ta haɗa masa ruwan wanka. Ta shagala haɗa masa turarurrukan ƙamshi a ruwa ya shigo ba tare da ta ji motsi ba sam. Sai ta fito ta gan shi tsaye a closet yana zara jacket ɗin suit ɗinsa. Kallonsa ta yi ta ɗauke kanta za ta wuce ya riƙo mata hannu. A slowly ya maida ta baya jingina da glass ɗin closet ɗin. Shi ma ya matsa jikinsa sosai ya dafa closet ɗin da hannunsa ɗaya. Fuskarsa ya sauke a hankali a gefen wuyanta. Yanda yake busa mata iska da manna ma wuyan tagwayen kiss ya sa tsigar jikinta tashi. Cikin wata iriyar kasalalliyar murya cikin raɗa ya ce, "I miss you, my heart." Motsawa ta ta shige jikinsa, tare da zagaye duka hannayenta a bayansa, kanta a kwance a ƙirjinsa. Shi ma sai kawai ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. "Rungumar ki ta fi laushin katifa. Laushin jikinki ni'ima ce mai sauke gajiya da nauyin jikina. Hakan tamkar kwantar da tarnaƙin da ke zagaye da ni ne. Dan kin saka jikina na min magana fiye da kalmomina. Zan so ki ta kasancewa a cikinsa na har abada. Hakan a gare ni gata ne da riritawa." Ita ma cikin raɗa ta ce masa, "I miss you too, my root soul. Ni ma idan har na awa ɗaya ba tare da kai ba, duniya ta ba ta da tushe ko kwanciyar hankali. Dauriya kawai nake yi saboda ina ganin ka a kowanne murmushi na. Domin kai ne ka shuka shi." A hankali ya wani busa mata iska cikin kunnenta tare da raɗa mata, "Zan ci gaba da ajiye wannan murmushin ko har abada insha Allahu akan kyakkyawar fuskar nan taki." Ƙanƙame shi ta sake yi sosai tana jin tamkar ta tsaga shi gida biyu ta shige cikin jikinsa kawai.
Shi ma dai hakan yake ji a ransa. Sun fi mintuna 3 a haka kafin ya ciro ta daga jikin nasa ya riƙe fuskarta a cikin tafukan hannunsa suna kallon juna. Sosai take karantar ruɗaɗɗen al'amari da ke cikin ƙwayoyin idanuwansa. Kamar yadda shi kuma yake karanto tsoro da fargaba mai haɗe da sallamawa a gare sa. Lallausan murmushin kwantar da hankali ya sakar mata. Murya na sake komawa can cikin ƙasan maƙoshi ya ce mata, "Me zan samu?" A kan lambar da ta bashi amsa da cewa, "Komai ma." Ya ɗage gira sama tare da taɓe baki a yanayin murmushi yana jinjina mata kan nan na irin kin tabbatar? Ido ɗaya ta kashe masa alamar yes. Sai kuma ta diddige da ƙafafuwanta kasancewar ya fi ta tsawo sosai ta zara gilashin idanuwansa. Hannayenta ga baki ɗaya ta zagayo a kan wuyansa ta matsar da fuskar ta gab da tashi. Har suna zuƙar numfashin juna. Sai kuma ta lumshe idanuwanta cike da jin nauyi da kunya. Shi dai kallonta kawai yake yi kamar ya sami talabishin. Idanuwan nata a lumshe ta ɗora laɓanta a kan nashi ta sumbata. Yana ƙoƙarin janyewa ya hana hakan ta hanyar riƙo kanta kawai ya kamo laɓan nata da kyau. Nan ya tura bakinsa cikin nata. Da jikin closet ɗin ya manna ta. Sai kuma ya kama ta ya ɗaga cak a jikinsa. Ta kuwa harɗe ƙafafuwanta a bayansa tamkar yadda ta harɗe hannayenta. A haka ya dinga tafiya da ita har cikin bayin. Bai kuma tsaya ba har sai da ya tsaya da su a ƙasan shawa kawai sai ya sakar musu ruwa mai ɗumi a jiki. A tare suka sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da yadda yake so da laɓanta. Kafin ya saki da ƙyar ya shiga raba su da kayansu. Daga haka ya sake ɗaukar ta ya fito a wajen wankan suka shige jacuzzi. A nan ne fa ya tabbatar mata ta tsokalo 'yan samari. Dan sai da idanuwanta suka fara raina fata ganin zai ɗauki wani sabon layin. Nan ta fara roƙo da magiya da son kuɓutar da kanta. Shi ko ya nuna mata a wannan fannin bai san wasa ba, bai san ɗanɗanin mahaukaci ba. Allah da ya taimake ta aka yi kiran sallar magariba. Amma kam da ta gaya wa mutanen girkan. A gurguje suka ƙarasa wankan suka fito ta taimaka musu da shafa mai da saka kaya kamar yadda ya buƙata. Da ɗan hanzari ya sumbaci goshinta ya fice don sallar ake ƙoƙarin tayarwa. Yana gama fita ta sauke ajiyar zuciya sai kuma murmushi. Don ita kanta ma ba ma kanta dariya take. Ita fa komai a yi tana so amma tsakani da Allah banda shakundum. Dan a tsorace take. Ita ma kintsawa ta yi sallah ta zaman yin askar. Tana a wajen har aka yi sallar isha'i sannan ta miƙe. A gurguje ta gyara jikinta ta canza kaya waɗanda suka dace don sashin Ummu za ta koma cin abinci. Manal na kammala shiryawa sashin Ummu ta wuce. Dan ta san shi ma ya wuce can tare da su Yaya Fauzan. Can ta same su su duka ukun kuwa a can. Anum na jikin AA yana mata homework. Tana yin sallama da shi suka fara haɗa idanuwa. Yanda yake kallon ta babu ko kunyar yayinsu ya sa ta ɗauki kanta. Cikin girmamawa ta gaida babban yaya da Yaya Fauzan. Yaya Fauzan sarkin tsokana ya fara tsokanar ta kuwa. Cike da jin kunya ta sa hannu ta rufe fuskarta tana dariya. Daidai nan Nuratu da Ummu suka shigo, Nuratu na jan akwato. Su duka kallon su suke yi banda AA da ya yi musu kallo ɗaya ta ƙasan idanuwa ya ɗauke kansa. Yaya Fauzan ne ya kasa haƙuri ya kalli Ummu ya ce, "Lafiya kuwa Ummu?" Sai da Ummu ta nuna ma Nuratu hanyar upstairs tana faɗin, "Je ki kai kayan sama sai ki zo ki ci abinci kin ji?" Sannan ta zauna tana ba ma Fauzan ɗin amsa. In faɗa suke yi da Sahiba a can shi yasa na ce ta dawo nan. Cikin ɓacin rai babban yaya ya kalli Ummu ya ce, "To ta wuce gida mana, dole ne sai ta zauna a nan ɗin Ummu?" Fuskar Ummu da murmushi ta kalli Fadil ta ce, "A'a Fadil, ha ba a yi haka ba. Tunda tana son zama a nan ɗin a batta. Ka san Hajiya Turai ba wani zaman waje ɗaya take ba. Ga Nuratun ba isasshiyar lafiya ba, wane zai kula da ita? Sinana kuma suna nan balle ta je can Kano ɗin. Kuma muna nan ma ai bai dace a ce ta je Kano ba ko da suna can." Babban yaya dai da alama ba son zaman Nuratun yake ba. Haka shi ma Fauzan sai da ya nuna hakan a fuskarsa. Gwaska AA kuwa bai nuna ya ma san me yake faruwa ba balle ya tanka. Manal kuwa murmushi ta babu wani damuwa a fuskarta. Amma a can ƙasar ranta ita ta san saboda AA Nuratu ta ce za ta dawo nan ɗin da zama. Ko kuma akwai wata a ƙasa.
Shekararsu nawa da sake baɗin faɗan bai sa ta zo nan ɗin ta zauna ba sai yanzu. Amma babu komai, za ta iya da su. Dan a yanzu kam a shirye take tsaf za ta buga da kowa akan mijinta, kuma za ta ba su mabayyanin mamaki. Don haka ta tura ma Arke saƙo. Ganin duk yanayinsu ya canza, Ummu ta yi murmushi cike da kulawa ta ce, "Ba na son ku koyi halin da ba naku ba, ku manya ne. Sai kun gyara na ƙasa da ku za su yi koyi. Ko a fuska ba na son wani a cikinku ya nuna wa yarinyar nan wani abu mara daɗi. Fauzan, bara na kira matarka a waya. Ita ma kwana biyu na ga duk ta tsangwami kanta." Kafin ma wani ya yi magana, Ummu ta fara kiran Nibras a waya. Tana ɗagawa kafin ma ta ce komai Ummu ta ce mata, "Zo, ina neman ki yanzu yanzun nan a ɓangare na." Tamkar dama kiran Ummu ɗin take jira, zumbur ta miƙe. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta a sashin. Shi Fauzan ma sai abin ya bashi dariya, amma bai ce komai ba. Bai ma kalli inda take ba tun da ta shigo. Sai ga Nuratu ita ma ta sauko. Wani kallon harara suka yi ma junansu ita da Nibras ɗin, kowa ya ɗauke kansa. Ko da Nibras ta gaida AA, kansa kawai ya jinjina mata, amma ko kallon inda take bai yi ba ita ma. Sai ma ya miƙe ɗauke da Anum da ta yi bacci ya haura sama. Ɗakin Ummu ya kai ta ya kwantar. Naufal dama ya yi bacci shi tun a masallaci. Suna shigowa Fauzan ya wuce da shi sama. Ko da ya dawo kai tsaye dining ya nufa yana faɗin, "Bestie, zo ki bani abinci, bacci nake ji." Amsawa ta tana miƙewa, sai da ta je dining ɗin ganin babu plate sai ta wuce kicin don ɗaukowa. Fauzan da babban yaya ma sai suka miƙe. Sai da suka zauna kamar abin arziki Fauzan ya ce, "Babban yaya, ina da tambaya." Babban yaya da bai san me za a tambaye sa ba ya ce, "Ina jin ka." Sai da Fauzan ya ɗan kalli AA sannan ya kalli babban yaya ya ce, "Dama ango na bacci a farkon dare don Allah?" Kallon da AA da ke hararar Fauzan babban yaya yayi. Kin san riƙe murmushin da ke neman kubce masa ya ce, "Ni kam ka tambaye ni? Tambayi auta mai bishi yana da amsar baka." Dariya Fauzan ya tuntsire da ita ganin shi ma da yau babban yayan ya ɗana. Cike da neman son ƙure AA ɗin Fauzan ya ce, "Auta, an ce na tambaye ka. Dama ango na bacci a farkon dare?" Waya AA ya ɗauka ya daddana ba tare da ya bashi amsa ba. Minti ɗaya ya ajiye wayar yana wani makirin murmushi da kallon Fauzan. Sai kuma ya ɗage gira sama ya ce, "Ka duba na tura maka amsar." Wayar Fauzan ya ɗauka. Ido sosai ya waro akan AA sai kuma ya ce, "A lallai auta ka ci wake. Ni ka tura ma wannan abun?" "Eh, ai na ga amsar da kake nema kenan." AA ya faɗa ciki ciki. Babban yaya da ke murmushi ya Fauzan ya kalla baki buɗe. Sai kuma ya mika masa wayar yana faɗin, "Kalli fa abin da ya rubutan yaya." Fit AA ya ɗauke wayar yana hararsa. "Oh, ashe ma kai ƙaramin mara kunya ne, ka bari babban yaya ya gani man." Fauzan ya faɗa yana dariya. Isowar Ummu dining ɗin ya sama wa AA lafiya a wajen yaya Fauzan. Sai ga Manal ma ta dawo. Su Nuratu duk suka zazzauna. Daga nan tsokana ta ƙare aka yi zaman cin abinci. Bayan sun kammala sun koma falo su Inti suka gyara wajen. AA dama shi bai zauna ba. Sallama ya ma Ummu da babban yaya. Ganin Manal ba ta da niyyar tashi ya zuba mata ido. Ita ko ta fuske. Ummu dai na lura da su sai kawai ta murmushi ta kalli Manal babu wasa ta ce, "Waya auta tashi guje sai da safe." A kunyace Manal ta miƙe Fauzan da sauri ya ce, "Awun? Lilin babban yaya 'yan mata." A yi da sauri ta fice tana dariya. Ummu da babban yaya suka yi murmushi suma. Kam hararar Fauzan ɗin yayi da faɗin, "Girma dai ya faɗi ehe." Yayi Fauzan da ke dariya ya ce masa, "Na ga kai a jaka ka zuba naka ka ɓoye." Sarai AA ya fahimci abin da yaya Fauzan ɗin yake nufi. Sai ma ya rasa abin cewa, murmushi kawai ya yi ma babban yaya da Ummu sai da safe ba bayanta. Sai da suka fara zuwa suka yi ma mami sallama. Har sun miƙe mami ta ce ya zauna za ta yi magana da shi. Jin haka ya sa Manal fitowarta a ɗakin. AA bita da kallon ƙasan idanuwa. Mami da ke lura da shi ta sake ɗaura fuska zuciyarta na zafi. Cike da dakewa ta ce, "Gobe ka saya ma anti tiket za ta tafi." Da mamaki ya ɗago ya kalle ta sai kuma ya daure ya ce, Baki gama warkewa ba mami. Me yasa za ta tafi bayan ita ce mai ƙoƙarin kulawa da ke? Da sauri mami ta tare zancen nashi da cewa, ni na ce da kai ban gama warkewa ba? Ba ga Nana nan da Sahiba ba? Ɗan jim AA na sakanni sai kuma ya kalle ta ya ce, shikenan mami, Allah ya kai mu gobe. Ka ci gaba da raina min hankali zan baka mamaki. Kuma yarinyar nan bana buƙatar sake ganin ta ta shigo duba ni. Murmushi AA yayi mai ƙuna cike da girmamawa ya ce mata, insha Allahu ba za ta sake zuwa ba, ki yi haƙuri. Ya nufi ƙofa abinsa ya fice. Ya yi tunanin Manal ta wuce sai ya same ta suna fira da anta a falo suna ta dariyarsa hankali kwance. Su dukkansu ba su da wata shakuwa da dangin mami. Saboda ba wani shiga sabgarsu suke ba, ba don suna talakawa ba ne. Kawai dai tun farko mami ba zuwa take da su sabgoginsu ba. Ko da yake, ita ma ba son shiga take ba sai ta zaɓa. A karo na farko ya ji antin ta shiga ransa sosai yau. Don duk wanda ya so Manal da Ummu to shi ma zai so shi kuwa. Sai da ya gama kallon su sannan ya ƙaraso inda suke. Miƙewa ta suka yi ma anti sallama suka wuce ta bi su da kallon sha'awa. A karo na farko ta ji haɗin nasu ya yi mata daidai kuma ya burge ta. Ta riga shi haurawa sama, shi kuma ya tsaya ya kashe wuta da rufe ƙofa. Lokacin da yake isko ta ɗakin har ta shiga bayi tana yin brush. A haka ya shigo ya same ta. Tsayawa ya harɗa hannayensa a ƙirjinsa yana kallon ta kawai. Da cikin miro ɗin ta zuba masa ido ita ma. Sai kuma ta ɗage masa gira alamar kallon fa. Idanuwansa ya ɗan limshe ya buɗe a kanta ya ci gaba da kallon ta kawai. Bayan ta kammala ta saka masa makilin ɗin a jikin brush ɗin nasa. Nan ta matso gabansa. Hannunsa ta kama ta saka masa brush ɗin sannan ta yi diddike ta hura idanuwan. Kaga kallon ya isa haka. Ta faɗa tana zagaye sa ta fice. Da kallo ya bi ta sai kuma ya saki murmushi mai sanyi. Nan ya matso jikin miro ɗin kawai ya fara brush ɗin shi ma. Kafin ya fito har ta shirya cikin kayan bacci ta ƙara ma jikinta turarurrukan Hajiya Shuwa. Sai dai yau kala uku kawai ta sanya don Hajiya Shuwa ta gargaɗe ta sosai. Sai dai duk da haka bata gane ma'anar turaren ba. Ta gama shiryawa tana gaban miro tana warware gashinta ya fito. Gaban miro ɗin ya zo shi ma ya tsaya a gabanta. Kamar yadda ya yi a bayi yanzu ma hannayen ya harɗe ya wani ɗan jingina da jikin katakon miro ɗin. Yana ta kallon ta yadda take ta yamutsa fuska. Dan a duniya Manal fa ta tsani abin da zai taɓa mata kan nan ko da ita ce da kanta. Jin idanuwansa sun mata yawa a jiki ta juyo tana kallonsa ita ma. Sai kuma ta tura baki cike da shagwaɓa da jin zafin taɓa kan da take yi ta ce masa, wai me kake kallo? Cikin ɗan motsa leɓɓansa kaɗan ya ce mata, matata mana. To tana ina? Ta faɗa tana waige-waigen gefe like tana neman matar tasa. Wani muskilin murmushi ya saki yana kau da kansa gefe da cije leɓɓansa kaɗan. Sai kuma ya sake maido da dubansa kanta ya wani bita da kallo tun daga ƙafafuwanta har zuwa saman fuskarta. Sake ɓata fuska ta tana hararsa ya murmushi. Kida son sake kunna ta ya kai hannu ya shafa gashin nata tare da faɗin, ya kamata a yi ma gashin nan kitso don ya fi kyau. Raurau ta kalle sa idanuwanta cike da hawaye ta ce masa, ni Allah bana so ka cika ta da zaune tsaye. Cikin waro idanuwansa AA ya ce mata, yanzu bestie kitson ne ta da zaune tsaye? Ke dan baki san kitson na miki kyau ba ne. Da sauri ta ce masa, ni dai bana so. Shiru bai sake cewa komai bai zuba mata ido kawai. Sai kuma ta ga kamar yayi fushi. Jowa ta riƙe da kum ɗin tana kallonsa sai ya ɗauke idonsa gefe. Yatsa ta sa tana takalar hannunsa da ke haɗe a ƙirjinsa har yanzu. Irin ɗan gocewan nan ya kamar yara na fushi ana son lallashinsu ta ƙara takalar sai sake gocewa. Sai ita ma ta haɗe fuskar ta kau da kanta. Fu ta yunƙura za ta bar gurin ya riƙo ta da sauri. Fuskewa take ƙoƙarin yi ya ƙi barin ta cikin ‘yar shagwaɓa ta ce masa, ni ka sakan ina maka magana kana min wulaƙanci don ma kaga ina kula ka za ka yi min wani fushi? Tsaye da ita yi a gabansa yana wani binta da kallon ƙurilla. Cikin muryarsa da ta fara canzawa saboda yanayin da ya fara shiga ya ce mata, ni na ce ina fushi ne? Kawai na tafi wani tunani ne daban. Oh, yanzu kam natsuwa ta yi sosai tana kallonsa ta ce masa, na mito. Sai da ya ɗan ja mata hanci sannan ya ce mata, Naki mana. Ya ƙare maganar yana binta da ɗan iskan kallon da ya bata kunya. Matsawa ta daga kusa da shi tare da faɗin, Haram irin wannan kallon bai da kyau Allah. Haka kawai ya tuna ran da ta yi masa bore a asibiti. Murmushi mai haɗe da ‘yar dariya ta kubce masa. Sai ta tsaya tana kallon sa tare da sake ɓata fuska. To me na yi min dariyar? Cikin sandan ne dariyar da tsiya-tsiya ya zifin ɗin bakinsa da faɗin, Kin ga, na bari na bari. Kawai na tuna ran da kika yi min rashin yam ne a asibiti. Kai, yarinyar nan idan kika birkice kina da wahalar sha'ani don darinki bala'i ne. Ranar fa kin
Kai kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala. Amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake.